Barkanmu da warhaka, sannunmu kuma da jimurin sake saduwa da juna a cikin sabon shirinmu na Kuma Tsokuji. Kuma Tsokuji dai shiri ne da ya saba karanto muku littattafan Hausa domin taya masu sauraro nishaɗi. A tashar mu mai farin jini DC News Hausa, wanda ke zuwar muku a dukkanin ranakun Juma'a, Asabar da kuma Lahadi da misalin ƙarfe 8 daidai na dare. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin mu mai farin jini mai suna Aure ko Boko, wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Ni Khadija Abdullahi Aliyu nake farin cikin kasancewa tare da ku. Idan mai sauraro zai iya tunawa, a shirin da ya gabata dai mun kwana ne a daidai inda Hashim ya canza ɗabi'unsa, muke ce muku ya zama shiru-shiru, matar shi kuma ta ƙara zage dantse wajen shiga rayuwarsa ta hanyar yi masa nasiha. Kullum faɗa masa take yi, ba ka yi wa kanka komai, kuma komai na rayuwa ƙaddara ne. Ta ƙara dagewa wajen kyautata masa tare da faranta masa a shimfiɗa. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Hashim ya yarda da faɗar manzon rahama cewa rabin addinin mutum shine dacewa da samun mace ta gari. Halima ba ta gaza ba har sai da ta samu Hashim ya saki ransa. Ya koma cikin nutsuwarsa, ya fara fita 'yar buga-bugarsa yana samo musu abin da za su ci. Wani abin sai ƙasar mu Najeriya, mutum sai yana da kwalin digiri na uku kenan. Babu irin cike-ciken neman aikin da bai yi ba a rayuwarsa a online. Amma in magana ta fara kankama, a ƙarshe sai ka ji abu ya yi shiru. Wanda ya san wani shi yake da aikin yi a Najeriya. Tuna Hashim ya daina neman aiki, aikin gwamnati ya fita ransa, ko aikin koyarwa a makarantu ya daina nema. Zuciyar shi ta kafe, so yake kawai mafarkinsa ya cika ya gan shi a siyasa. A daidai wannan lokacin Safiya ta cika shekara guda da haihuwa. Saɓanin wasu makafin, idanunsu a buɗe garau, gani ne ba sa yi, Safiya idanunta a rufe suke ruf. Tun da wannan lokaci Safiya ta san muryar uwarta, ta san ta ubanta, ta san laliban fuskokinsu ta gane su. Ta san in ta ji muryar babanta ta dawo ta fito da gudu ta yi masa oyoyo, ko da kuwa za ta ci karo da wani abu ta faɗi, ta ji ciwo ko ta fasa goshi. Wata iriyar soyayya suke yi wa mamansu, ko sauro ba sa bari ya cije ta. Kullum tas-tas take cikin wanka da kyakkyawar sutura. Yadda Halima ke kula da ita ba ƙaramin kulawa take samu ba.
Duk inda za ki nemo min lambar wayar uban yaron nan, ki je ki nemo min yanzu yanzu,
Prof Zubair ya faɗa yana duban Hanan da rainannin idanunsa. Wayarta ta ɗauka daga cikin jakarta ta lalubo wayar baban Salim. A take ɗau lambar a wayar shi ya kira. Sakatare ne ya ɗauka ba tare da ɓata lokaci ba ya faɗa masa ko shi waye, kuma so yake yi ya gan shi in zai yiwu a gida don family meeting ne. Minista ya san ko waye Zubair Numan, amma bai taɓa sanin yana da alaƙa da matar ɗansa ba. Saboda haka shi ya karɓa wa Salim auren, ba ƙaninsa ne, kuma ba mazauni ba ne ba, sannan irin mutanen nan ne da ba masu bin ƙwaƙƙwafi ba. Nan ya ba da appointment ƙarfe 8 na daren ranar. Kafin ƙarfe 8 ɗin kuwa a harabar gidan minista ta yi musu shi da ɗiyarsa Hanan ɗauke da bebinta. Fargabar duniya ta ishe ta don Daddy bai gaya mata inda za su kenan ba. Da ta fara kiran Salim ta gaya masa. Minista ya sa aka yi musu jagora zuwa falon saukar bakinsa na musamman. Ya sa aka cike teburin gabansu da kayan ciye-ciye, amma sai ya lura ciyaman a masifance yake. Hakan suka gaisa, Daddy ya ce ya yi masa alfarmar uwar gidansa ta kasance a wajen, da abin da ya kawo shi ya shafe ta. No problem, in ji minista. Nan ya kira Hajiya Mubina. Ba jimawa ta shigo tana dariya. Ganin Hanan zaune rungume da jaririya ya bata mamaki. Daddy ya nuna Hanan.
Kun gane wannan?
Hajiya Mubina ce ta ce, ƙwarai kuwa. Na gane ta mana, ba Hanan ba ce? Prof ya ce,
Da kyau, ‘yata kenan ta biyu cikin ‘ya'yana biyu kacal da Allah ya bani, wadda ɗanku ya aura ya saki babu dalili. Now, kun ga wannan?
Ya nuna ‘yar Hanan da ke riƙe a hannunta. Jiki na rawa Hanan ta bashi ita, ya ɗauka ya kai wa minista har wajen zamansa. Da sauri ya karɓi ‘yar, ganin yana neman ƙwala ta da ƙasa.
Jikar ku ce ta gaba da Fatiha na kawo muku, kun raba su ta ƙarfi ba su rabu ba.
Ga sakamakon abin da suka zaɓa nan, na gama nawa, saura naku. Hanan, tashi mu tafi. Allah ya bamu alkhairi.
Hanan ta ki tashi kamar an kafe ta. Zuciyar uwa ko kusa ba ta jin za ta iya yarda ta bar falon ba tare da 'yarta ba. "Daddy, Yusra fa?" ta faɗa murya tana rawa.
Yusran uwarki? Ƙanwar uwarki ce ko kuma ƙanwar ubanki ce? Za ki tashi mu tafi ne ko sai na fasa miki baki da hanci?
Ya juya ga minista.
Kai ɗan siyasa ne, muddin ka dawo min da 'yar gaba da Fatiha gidana, sai na tona maka asiri a midiya wallahi. Wallahi ba ku san ni ba. Ba wai ba na son 'yata ba ne, ba ta taɓa ɓata min rai ba.
Ya fusgi hannun Hanan ya ƙanƙarme ta. Minista ya sassauta murya.
Prof, kada ka manta, kamata yi ka zauna mu yi magana ta tsanaki. I know she's your daughter. Ce mun suka yi ba ta da asali, ba ta da iyaye balle dangi. Ko ba haka kika ce ba?
Ya jefa tambayar ga mai ɗakinsa. Ta sunkuyar da kai, hawaye na bulbula. Yau ina za ta kai ɗan shege a cikin jikokinta? Ka yi haƙuri, Prof Zubair, ka zauna mu fahimci juna. Na haɗa ka da girman Allah. Jikin Prof ya yi sanyi, ya saki Hanan ya samu kujera ya zauna.
Ka bari in kira Salim ya zo ya tabbatar min 'yar nan tasa ce.
Duk da biri ya yi kama da mutum, kuma ido ba mudu ba, amma ya san kima. Ga kamanninsu sun bayyana. Ya ɗauki waya ya daddanna yana goge hawaye ya kira Salim. Cikin sa'a shigowarsa gida kenan. Yana shigowa falon ya ja turus ya tsaya yana rarraba idanu. Uwar da uban suka bashi kallon takaici. Sai ya tsuguna yana gaida Prof. Kin amsawa yayi, minista ya ce,
"Salim, is this your daughter?"
Ya nuna jaririyar da ke riƙe a hannun mahaifiyar shi. Kansa a ƙasa, bai taɓa jin kunyar iyayensa a duniya ba irin ta yau. Jin kansa yake tamkar tsirara a gabansu. Kunyar duniya ma kenan kafin ta lahira wadda Allah ya tanadar wa duk wanda ya haifi ɗan gaba da Fatiha. Cikin tsawa mahaifiyarsa ta maimaita masa tambayar. Kansa a ƙasa ya ce,
"Eh Daddy, ni na haife ta. Kuskure ne, mun tuba, mun bi Allah."
Uban ya ce,
"Amma ka san you have right da zaka mai da matarka ko da secret marriage ne?"
Hawaye suka zubo wa Salim, ya ce,
"Wallahi Daddy, sau ɗaya ne. Allah ne nufin kasancewar hakan. Mun tuba, mun roƙi Allah, mun roƙe ku ku gafarta mana, shaiɗan ne." Ya fashe da kuka.
Minista ya mai da dubansa ga Profesa. Cikin lallashi ya ce,
"A ƙarƙashin sulhu da nake nema, ina roƙo ka maida masa auren matar shi, tunda akwai sauran zama a tsakaninsu. Ko nawa ka yanke sadaki zan biya. Mu rabu mu yi ta istighfari. Kuskure ne duk mun yi. Ga shi garin ƙoƙarin mu kare martabanmu mun janyo gurɓacewar tarbiyyar 'ya'yanmu. Maida aurensu shine maganin komai a ganina, kuma rufin asirin yarinyar da kwanciyar hankalinmu gaba ɗaya. Ka yi haƙuri Prof, ka aminshi wannan sulhun nawa."
Shiru Prof ya yi, minista bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ci gaba da roƙonsa. Har sai da Hajiya Mubina ta sa baki ita ma, sannan ya karɓi roƙonsu,
ya shaida musu zai aurar da ɗiyarsa gare su. Za su riƙe 'yar da suka haifa da kulawa, mutunci da kyautatawa.
Za a sake ɗauro auren a garin Numan cikin danginsa ba Abuja ba, don su daina zaton ba ta da dangi. Sannan babu gori tsakaninta da kowa nasu kan wannan yarinyar da ta haifa. Duk minista da Hajiya Mubina suka ce sun amince. Ya yanke sadaki yadda ya ga dama, duk dai sun amince. Sannan ne aka amince za a mayar da auren jibi a Numan bayan sakowa daga sallar Juma'a. Salim da iyayensa suka yi musu rakiyar har cikin motarsu. Shi kuma sai ƙoƙarin su haɗa ido yake yi, amma taƙi har suka shiga mota, direban su ya ja suka tafi. Suna shigowa gida, Hanan ta shige ɗaki riƙe da Yusra, ta kira Halima ta labarta mata dukkan abin da ya faru. Halima ta ji daɗi sosai, ta kuma taya 'yar uwarta ta murnar samun maslahar mai da rayuwarta. Sannan ta ce da ita, Hanan, cikin wata iriyar kakkausan murya, "In kika gaya wa Daddy kin san inda nake ko kin san wani abu da ya shafe ni, ba zan taɓa yafe miki ba. Kamar yadda ba zan taɓa yafe masa ba har duniya ta tashi." Safiya ta wayi gari Da baƙon ɗauro, wato ƙyanda. Wannan ya tada hankalin Halima da Hashim ba kaɗan ba, waɗanda ko kaɗan ba sa son su ga abin da ya shafi 'yarsu. Gashi ko kuɗin motar da za su kai ta asibitin malam babu, balle kuɗin ganin likita. Don haka Halima ta ce bari ta kai ta asibitin Murtala. Za ta taka da ƙafa daga Yakasai zuwa can, tafiya ce mai nisa. Ta roƙi Hashim ya zauna a gida don akwai waɗanda suka yi da ita za su zo su siyi kaji biyar manya. In ya so sai su yi amfani da kuɗin wajen siyan magani da aka rubuta. Ba don ya so ba ya amince, don ya yarda ta fi shi gaskiya. Yana da wata kyakkyawar ɗabi'a ta kai 'yarsa ko matar shi asibiti da kansa, saɓanin wasu mazajen da sai dai su ce wa mace ga kuɗin mota nan. Ba za su kai ta ba ko 'ya'yansu asibiti su tsaya su yi musu komai da kansu ba. Halima ko wanka ba ta tsaya yi ba saboda rashin nutsuwa. 'Yar shalelanta ba lafiya, 'yar ɗaya tamkar dubu, wadda tun a waɗannan shekarun nata ta san soyayyar da iyayenta ke mata. Tana kuma tausaya musu duk da ƙarancin shekarunta, duk da cewa atamfar jikinta mai tsada ce, amma ta fara koɗewa. Tun cikin kayan haihuwar mamanta ne, mayafin jikinta kuwa a cakurkuɗe yake, babu guga don ba su da ayon. Fuskarta ko basilin bata shafa ba, duk da har yanzu kyawunta bai gushe ba, amma sikin ɗinta tuni ya cuccuɗe. Shekaru masu yawa sun ƙaru a kan nata na ainihi. Rayuwa cikin wahala da rufin asirin Allah yake taimakonta. Da taimakekeniya tsakanin junar da suke yi, wadda soyayyar da ke cikin ta jigon kasancewarsu har a yau. In suka fara soyayya kamar sabon saurayi da budurwa, ga tausayin juna da ƙarfafawa juna gwiwa. So kamar abokanan juna suke, sun san sirrin kowa ya san sirrin kowa. Halima ta yi lulluɓe riƙe da hannun 'yarta suna tafiya a gefen titi don zuwa asibitin Murtala. Wata mota ta danno hon daga bayansu, kusan makaho da ji. Tuni Safiya ta gigice ta ƙwace hannunta daga jikin uwarta ta yi kan titi a guje ba tare da ta san ina ta nufa ba. Halima ta saki jakar hannunta ta ɗora hannu biyu a ka, ta saki wani gigitaccen ihu lokacin da ta hango wata mota ta yi sama da ita da mugun ƙarfi ta buga ta da ƙasa. Direban motar, wadda mace ce, ta yi azamar ɗaukewa kan sitiyarin motar, ta kwammaci ta bugi wata motar gabanta akan dai ta kashe mai rai. A take mummunan accident ɗin motoci ya ziyarci kunnuwan kowane mahaluki da yake wajen. Motoci biyu sun yi kwatsa-kwatsa, sun yi raga-raga, amma sumul matuƙiyar motar ta fito cikin shigarta ta alfarma da ke jikinta. Rawa jikinta yake yi, don dai ta tabbatar ba ta gogi jikin Safiya ba ko kaɗan, wadda ta yi tuntuɓe da dutse ta faɗa ƙasa. Bakinta ya fashe, ba ta ko damu da damejin da motar ta yi ba, motar da aka siya jiya jiya. Fatanta dai da burinta bai wuce ba ta zama sanadiyar rayuwar wannan santaleliyar yarinyar ba. Da gudu Halima ta iso wurin cikin wani yanayi na fita hayyaci, ta kwala kiran sunan Safiya da iyakar muryarta tare da ɗaga ta a jikinta tana girgizawa cikin yanayi mai nuna tsantsar tashin hankali. "Ɗauko ta mu ƙarasa asibiti mafi kusa, don Allah taso," matar ta faɗa cikin gigicewa, muryar tana rawa, duk kunya ta dabaibaye ta. Halima sai ta ji kamar ta san muryar, kamar ta sha jin muryar, wadda duk inda ta ji ta zai yi wuya ba za ta kasa gane ta ba. Da sauri ta juyo cikin wani yanayi suka haɗa ido da matar. Gaba ɗayansu suka zaro ido cikin mamaki da al'ajabi, a lokaci guda suka haɗa baki wajen ambaton sunan juna. "Zara, Lima!" Da wata iriyar azama suka saki juna suka rungume. Safiya na tsakaninsu suna maimaita kiran sunayen junansu. Kukan Safiya ne yasa suka saki juna. Zara ta sunkuya ta ɗauke ta tana faɗin, "Come on beauty, buɗe idonki sosai ki ga mamanki Zara. Ina fatan dai baki ji ciwo ba." Ta maida dubanta ga Halima tana kallon ta sama da ƙasa cikin wani irin duban mamaki. "Lima, ke ce? Daga ina kike haka? Ina za ki je?" Murmushi Halima ta yi ta ce, "Mama na zan kai asibiti fa, ta wayi gari da ƙyanda. A nan ne asibitin Murtala ba nesa ba. Bari mu ƙarasa ma." Zara ta kama hannayenta tana hawaye. "I will never let you go, Halima.
Sai na ji daga inda kika fito, sai na ji labarin rayuwarki, sai na ji abin da ya maida ki haka. This is not you, Halima, my beautiful Lima, elegant Lima. Ina dadinki? Ina Hanan? Me kike yi a Kano? Wa kika sani a Kano? Lima, please tell me everything about you. Zara ta faɗa tana goge hawaye, ganin cewa da gaske Halima niyyar ta tafiya take yi, ba tsayawa ba. Halima ta san a baya ba ta ɓoye wa Zara komai, amma a yanzu kan ba ta da abin faɗi. Ta gamshe ta. Zara kawai waya ta fiddo a jakar hannunta. Gaba ɗaya hannunta da jikinta kyarma suke yi. Ganin Halima ta ƙi ce mata komai sai kallo. Bata bi ta kan surutun mutane da ke kan cewa ta haɗa accident da mai motar da ta buga. Ta ba wa mutumin haƙuri, ta ce ga bakanike nan zai fiddo motocin a gyara musu, za ta biya komai. Jikinta sai rawa yake yi, tana gudun kada ƙawarta ta tsere ta barta, don bata gama tabbatar da lafiyar ƙwaƙwalwarta ba. Ta sanya Safiya a mota, sannan ta ja hannun Halima suka shiga. Ta faɗa wa direban asibitin da zai kai su, wanda duk zaman Halima a Kano bata taɓa ko jin sunansa ba. Ƙwararrun likitoci ne ba Indiyawa suka buɗe asibitin, su suka karɓi Safiya. Ya haɗa allurai ya yi mata, ya rubuta mata magunguna masu inganci, ya ce yanzu nan a je a siya a bata ta sha. Zara ta karɓi takardar ta je suka siya. Ba jimawa ta dawo hannunta riƙe da ledar magunguna mai tambarin famasi ɗin asibitin. Ta buɗe ɗaya bayan ɗaya ta ɓaɓɓallo kowanne ta bawa Safiya. Da gani ka san ta saba bawa ƙananan yara magani. Sannan ta ɗauko a kafaɗarta ta ƙanƙame ta a hannun Halima suka koma mota. Ta ce da direban ya kai su masaukinta. Suna tafi a hanya Zara ke gaya mata sun zo seminar lauyoyin Arewa a nan Kano ne, ita da mai gidanta Barista Zaharaddin Alhassan. Jiya suka zo, nan da jibi za su koma Bauchi. Direba ya shigar da ita motar gidan sauka baƙi na Ni'ima Guest Palace. Halima hankalinta gaba ɗaya ya yi kan Hashim, duk da kaudar da hankalinta da hirar da suke yi da tsohuwar ƙawarta Zara. Ta ɗauko tsohuwar wayarta Nokia don ta kirawo shi ta gaya masa halin da suke ciki. Ta tarar da babu ko sisi a ciki sai ₦1. Don haka ta ce da Zara ta mai da ita gida, mijinta bai san za su daɗe haka ba. Zara ta yi mata wani kallo sannan ta girgiza kai ta ce, a'a, in kin ga na mai da ke gida, ko kuma kin koma daga inda kika fito, ko kuma ki tafi inda kika fito ma dai ke kika sani. Abin da nake so kawai ki gaya min labarin rayuwarki dalla-dalla. Ina ce dalla-dalla ina nufin daki-daki, tun daga rabuwarmu, graduating ɗinmu na masters degree ɗinmu a ƙasar Mexico har zuwa yau da kika tsinci kanki a Kano, hajaran majaran cikin yanayin da ban taɓa zato ba. Jikina na bani ko dai kurciya aka yi miki kika baro mahaifinki da 'yar uwarki. Sai ta bawa Halima bazawarar dariya. Kurciya a yi mata ta baro su? Waye makiyinta har da zai mata kurciya? Kin san ni ko abokin faɗa ba ni da. In kina so in sauka daga motar nan sai kin bani aron waya kina yi magana da baban Safiya. Yana can yana jiran mu. In muka daɗe a hankalin shi zai tashi. Ba musu Zara ta bata dalleliyar iPhone ɗinta, tana mamakin ƙauna da damuwar da take nuna akan wannan miji nata. Canjin rayuwa bai sa Halima ta manta yadda ake operating ɗin babbar waya ba. Ta karɓa jiki na rawa ta lallatsa ta danna cikin ƙwarewa ta sa lambar Hashim a haɗaɗɗiyar wayar wadda take haddace kamar karatun sallah a cikin kanta. Hashim ya amsa very political da husky voice ɗinsa. Assalamu alaikum. Hashim ya kasu ke magana. Jerry, ni ce Halima. Na haɗu da tsohuwar ƙawata Zara Datti da nake yawan baka labari, wadda ta koya min karatun sallah da karatun alwala a ƙasar Mexico. Ta tafi da mu masaukinta a wata unguwa ban sani ba. Ta ce lallai sai mun yi magana za ta dawo da mu gida. A ina ne masaukin nata? Saboda zan zo in taho da ku da kaina nan da 1 hour. Ta ɗaga kai tana karantawa ta ce, na ga an rubuta Ni'ima Guest Palace. Ya ce, alright, ba matsala, ku gaisa kafin in iso. Zara dai tana ta kallonta ne tana mamaki. Hashim cikin tarin nutsuwa kamar yadda ta santa a baya.
Fatar bakinta a hankali take motsawa. Ta ƙara sanyaya muryarta, ta zuba ladabi mai ban sha'awa ga soyayya mai tattali da ƙauna a cikinta, sannan tana mamakin soyayyar da ta yarda take tsakaninta ita da mijinta a haka. Za ta so ta gan shi ko don ganin me ya taka har matar shi take tafiya a haka. Lima ta dawo Halima a kan son shi. Ɗakin da suka sauka ma a nan Ni'ima ɗin VIP room ne. Mijin Zara bai dawo ba tukunna. Abincin da aka ajiye a rurrufe bisa dining suka bubbuɗe, sai tururi yake yana tashin haɗaɗɗen ƙamshi. Ta ce su fara ci, suna ci tana ba wa maman Safiya labari. Tana mamaki me yasa yarinyar ta ki buɗe idonta har yanzu. Gashi da alamu ba bacci take ba, tunda kuwa abincin ita ma take ci. Amma dai Allah bai ba ta iko ta tambayi Halima ba. Hankalinta ya fi ɗaukuwa kan son jin ta ji labari. Sai da suka gama suka yi sallah, sannan Zara ta ƙara roƙon Halima ta gaya mata labarinta. Tana roƙonta tana haɗa ta da girman Allah kada ta cire ko harafi ɗaya a cikin labarin. Halima ta yadda da Zara, ƙawa ce mai ƙaunarta, mai tausayinta, ba tun yau ba, mai son ta da tsira duniya da lahira. Don haka ta buɗe baki cikin nutsuwa ta gaya mata komai tun daga ranar da suka haɗu da Hashim a ma'aikatar NCC har zuwan su ƙasar Holland da badakalar aurensu, zamansu na ɗan lokaci a Abuja, rayuwarsu ta birnin Kano zuwa Hanan da wayarsu ta ƙarshe da ita, har kawo rayuwarsu ta yau da mijinta Hashim, zaman da suke yi da kuma fitowar da ta yi da niyyar kai 'yarta asibiti. A lokacin Halima ta lura Zara Datti kukan da take ta takuru da ranta da zuciyarta, hawaye da majina wannan na bin wannan, ba tare da wani samun daman ko sharewa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji tausayin mai arzikin da ya talauci. Shiru ya ratsa tsakaninsu bayan Halima ta kai aya. Zara ta ci kukanta har ya ishe ta. Sannan ta sa haɓar zani ta share fuskarta da tishu. Ta ɗau tishu ta face majina. Tsanar Profesa Numan ya ziyarce ta. Ba ta taɓa ganin mugun uba mai son rai kamar mahaifinsu ba. Halima, ban haɗa sani da Allah ba, amma na tabbatar bautar aure za ta kai ki aljanna. Sadaukarwarki za ta baki ceton annabi. Gudun duniyarki zai sa ki tsallake siraɗi. Sannan yardarki da mijinki za ta baki dukkan abin da Allah ya tanadar wa bayansa na ƙwarai a gobe kiyama. Allah ya sa na adamshinki, Halima. Halima ta yi murmushi, beautiful smile mai narkewa a zuciyar wanda ya gani. Daidai lokacin da wayar Hashim ta shigo wayar Zara, tana ɗagawa ta ji muryarsa very soft ya ce, "Ina downstairs, fito mu tafi in kun gama." Ya kashe wayar. Zara ta tsira mata ido ganin yadda ta yi maza ta miƙe fitik kamar wadda aka tsikara za ta ɗauki Safiya da ke cinyar Zara. "Amma me yasa kika ce Hanan kada ta gaya wa Daddy inda kike bayan ga kuskurensa?" Halima ta yi wani makalallen murmushi na gefen baki, "Saboda na san kowaye Daddy, farin sani. Ba wai zai yi nadama ne a kusa-kusa ba. Ban yarda ya yi nadama da wuri haka ba. Ita ma Hanan ɗin ba yadda zan yi da abin kunyar da ta kwaso musu ba ne. Beside, ba na buƙatar komai daga gare shi sai albarkarsa, kuma ya ce ba zai bani ba." Ta ɗauki ‘yarta ta nufi hanyar ƙofa. "To, ba na lambar wayar ki mana, Lima. Ko haka za mu sake rabuwa without each other's contact, kamar yadda kika watsar da ni a baya?" Halima ta ji kunya. Hakika Zara ba ƙashin yardarwa ba ce a rayuwarta. Amma a halin yanzu ba ta son alaƙa da kowa, ba don komai ba sai don ta fi son ta tsaya a matsayin da Allah ya ajiye ta. Kada alaƙa da irin su Zara ya dinga tuna mata rayuwarsu ta baya, ya raunata imaninta da Ubangiji ya nufe ta da samu. Zara ba ta tsaya sauraron ta ba, ta karɓi wayar hannunta ta sanya lambar ta a ciki ta kira. An yi sa'a da ragowar ₦1 a wayar Halima, don haka kiran ya shiga. Ta yi saving mata sunanta ba Bestie ba, sunan da take kiranta da shi. Bayan har downstairs ɗin ta rako Zara tana riƙe da ledojin magungunan Safiya. Nan suka tadda Hashim a reception yana tsaye ya takure kafarsa ɗaya a jikin bango. Sanye yake da jamfa da wando na farin yadi mai nauyi, looking smart and gentle saboda yadda ya tsaftace kamar jikinsa. Sumar nan baƙa siɗik a kwance luf a kansa.
Da sauri Halima ta isa gare shi tana ba shi haƙurin tsayuwar da ta sa yayi. Zara ta ƙaraso tana murmushi ta miƙa masa ledar maganin. "I'm sorry, baban baby Safiya. Na dakatar maka da mata ko? Kuma mun barka kai kaɗai. Na daɗe ban haɗu da bestie ba, so an zauna ana tattaunawa." Hashim ya yi ɗan murmushi ya ce,
"Babu damuwa madam, mun gode, za mu wuce sai ganin na biyu."
Zara ta ce, "Ga direba na ya ajiye kuma na." Hashim ya ce,
"Kuma na tsaida mai adaidaita ya kai ni, ki yi haƙuri, next time insha Allah."
Da haka suka wuce suna ɗagawa juna hannu ita da Halima. Suka bar Zara a tsaye a wajen ta haɗe hannayenta a ƙirji tana ta mamakin wannan al'amari na ƙawarta. Akan karan kanta ita ba za ta iya sadaukarwa da Halima ta yi ba, saboda tsoron cin amana da halin butulci irin na maza. Sai dai kam ta yaba da zaɓin ƙawar tata. Tsayi, ilimi, kwarjini a gun Hashim abun ba a magana. A tsayin daren baki ɗaya Zara ta kwana ne tana tunanin hanyar da za ta bi ta taimaka wa rayuwar bestinta Halima. Ba za ta iya jure ganinta cikin wannan rayuwar ba, duk da Halima ta nuna mata ba ta buƙatar taimako, sannan ba ta ga nakasu cikin rayuwar da take yi ba. Zama lafiya ya fi zama ɗan sarki, in ji Halima. Hakan nan a ƙarshen labarin da ta bata, ta nuna mata Hashim ya daina sha'awar aikin gwamnati kowane iri ne, ya ma daina son aikin da ya shafi ofis ko ma wani iri. Ga Halima babu takardu balle ita ta sama mata nata aikin. Sai ta tuna Halima za ta iya sake karɓar takardun online daga jami'arsu ta ƙasar Mexico. Za ta yi mata wannan ƙoƙarin, sai dai Halima ce ta ce ba ta buƙatar duk wani abu da ya fito daga gumin daɗi. Karatunta kuwa gumin daɗi ne. A yadda Halima ta ce, Halima ta ce mata mijinta option ɗinsa ɗaya ne yanzu, ya faɗa harkar siyasa. Ita ma bata gaya mata ta fahimci hakan ne daga irin rubuce-rubucen da yake yi akan shugabancin Najeriya. Wani tunani ne ya faɗo mata nan da nan ta murmushi don tana ganin ta samu mafita. Kash, mai sauraro, dama an ce laifin daɗi ƙarewa. To duka duka kuma a nan za mu ɗiga aya a cikin karatun littafin mu mai farin jini, Aure Ko Boko, wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Khadija Abdullahi Aliyu da na karanto nake fatan za mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin Allah.